Har yanzu muna kan kifi gaiwa. Maigida, idan kana so Allah ya baka kuɗi, ka more rayuwanka ba tare da wani ya rena ma wayo ba, ka nema kifi gaiwa, ka kankare shi, ɓawonsa da gelan, da gelansa yake rayuwa a rami. Allah ya wa kifin nan ni'ima fiye da kowane kifi. Zai iya shiga ƙarƙashin ƙasa yanzu a taɓo yanzu, in har damuna ya ƙare, har sabon damuna ya dawo, yana ƙarƙashin ƙasa. Ba a ruwa fa, a cikin ƙasa, ba zai mutu, ikon Allah. Da shi ne ai masana suke karya sihiri ko suke kafe gari da shi ko kuma su lalata dukiyanka, da shi ne fa suke. To, gelan fa yake sa bakin shi in yana jin ƙishirwa ya sha, in yana jin yunwa ma gelan shi kenan. Ka ga gelansa in ka saka cikin ƙarƙashin buhun shinkafan ka ka bari, muddin ba a cire buhun shinkafan a wurin ba, ba za ka sake siya ba. Duk lokacin da buhun shinkafan ya zo tsakiya, Allah zai aiko da wanda zai siya. Ni na faɗa, ka gwada. Bar taɓa ƙarewa, amma duk ranar da kuka ɗaga ya ɓaci. Maigida, gaiwa yana da mallaka. Mallaka mai matuƙar ƙarfi. Kuma in ka yi shi babu shakka ma. Ɓawon da gelan za ka haɗa, ka shanya. In ya bushe, ka daka shi ya yi laushi sosai. Ba ya yi laushi ba, sai ka siya ɗanyen nonon akuya, rabin lita, ka zo ka warwatsa mishi, ka warwatsa mishi. Ka bari kuma su ƙara bushewa da wannan. Maigida, sirri nake baka wanda kai da kanka za ka gamsu. Sai ka nema cimba, cimba dogo-dogo, dogo-dogonsa ƙwaya 489. Hajjatu kenan. Ka daka shi, shi ma ka yayyafa a kai. Ka ƙara haɗawa a turmi ka daka su garwayu sosai. Sai ka nemi wani gwangwami ko wani roba ka saka ciki. Maigida, da idan mun haɗa wannan kowane cokali ɗaya naira 100,000 ne, ko siya ko bari. Cokali ɗaya. Idan na haɗa, kwanakin da nake yanzu ba na, kar ma ka ce za ka takura mun, ka yi wa kanka. Cokali ɗaya naira 100,000, saboda in ka ba mutum cokali ɗaya yanzu, idan ya je gida yana neman Allah ya mishi buɗi, ya ɗauki kaɗan ya saka a wuta ya yi hayaƙi da shi. Kafin ya fita gidan ma zai ji jikin shi kasala ya tafi. Sai ya ringa jin daɗin zuciya, daga nan ma ka san hanyar ka ya fara buɗe. Kana fita za ka haɗu da wani ikon Allah, ko wani ya kira ka a waya, ko wani ya yi ma hanyar da za ka samu ne. Shi kuma kuɗin shi in ya fara dawowa, ko an maka baki ko ba a yi ba, ko an ma ido ko ba a yi ba, Allah zai ta baka. Shi alƙawari ne, sai dai in baka iya aikinsa ba. Maigida, ni ne Mohammed. Taimakonka nake yi ba domin kaina ba. In ka so ka ɗauka ka yi, in baka so ka bari. Har yanzu tunatarwa, yara na fa ba sa ɗaga waya yanzu. Duk wanda kuka ga kun kira shi ya ce muku yara na na, ƙarya ne fa. Waya ni nake ɗagawa, WhatsApp ni nake yi. Kuɗin aiki ni zan gaya ma kuɗin aiki kaza ne. In ka tura za ma aiki kuma da banki kwalli ɗaya muke amfani. Idan wani ya je ya ce muku wai shi yaro na ne kaza kaza ga murya na, ƙarya ne, na cire su fa. Saboda ana fakewa da yaran ana cutan mutane. Sai sa na dakatar, na ce kar ku ɗaga wayan kowa. Duk lambobin ku zan sauke a TikTok, kar kowa ya kira ku. Iya aikin da zan baku na cikin gida ku yi. Ku fita hanyar mutanen saboda wani zai je karɓa bashi ne kawo, wani zai je wannan ɗin saboda ya yarda da lamarin. Kai da ka karɓa kuɗin kuma baka iya komai ba. Eh? Babu yaro na wanda yake ɗaga waya yanzu, ni kaɗai. Lambobin nan da na nuna muku rannan da su ne. In ka kira su, za ka samu, in baka kira su ba, ka je ka kira wani lamba, kai ka yi wa kanka. Yawan kashedin ya ishe ni, sai sa na cire yara na ma gaba ɗaya. Duk yawan jama'an na amince in yi using da su in tare na kowa, WhatsApp, kira, duka text, duka zan jura saboda na ce don Allah. Yaran na cire su fa, ba yaro na wanda yake amfani da waya, ƙarya ne, na cire su.
Banki ma ƙwaya ɗaya ne, GT. In ba a ciki ka sa kuɗi ba, kai ya da na sani. 0688545, ƙarshensa gaba ɗaya 92 92. In an baka wani account number ma ƙaryan nan suna yi. Yara na ba sa ɗaga waya, ba sa ba da amsa. Haka zalika ban sa su ba su karɓi kuɗin ku ba. Duk yaro na da ya yi maka adadin kuɗi ba yaro na ba ne. Ba sa faɗin adadin kuɗi, ni nake gaya. Allah ya samu dace. Gaiwa har yanzu, hanjin gaiwa wanda ba su samu ƙaruwa ba, tana so haifuwa amma ta kasa samun kwata-kwata. Ki farka gaiwa. A cikin akwai wani abu kamar hanta dogo, a jasi za ki cire sai ki busar, ki yayyanka ki daka shi. In lokacin al'ada yake, zuba ruwan ɗumi ki ringa sha. In al'ada ya tafi ki dakatar. Za ki ga ikon Allah. Ba kina yawan ɓari ko kuma a ce wata ciwon ciki yana hana ciki ya zauna jikinsu. Wayansu kuma sun samu yana mutu, wayansu ba sa samu ma. Dan Allah duka ku ɗauka ku amfani da shi. Allah zai baka ƙaru ba tare da ka kashe kuɗinka ba, ba tare da ka ganni ba. Lambobin da nake amfani da su, na gaya, na gaya, na gaya, in ba su ba ne babu ni da wani number wanda na sa a media. In ba wannan number guda biyun ba, bani da wani. Duka biyu suna WhatsApp. 090347755 guda uku 01. Ɗayan kuma 08066916791. Lamba biyun nan ne kawai. Sauran duka na cire, ko ka kira su shirme ne, ba da ni ba ne, sai dai da wani ne. Wata mata tana Ingila ta ce, "Malam, anya kai mutum ne?" Na ce, "Ni mutum ne kai." Ta ce su fa masana'antar tarihi ne, haka zalika suna yin aikin geography ɗin nan ne, fulku. Ta ce mun, "Malam, gaskiya ni abin da zan gaya ma, ko ka yarda ko baka yarda ba, haka ne." Na ce mata, "Me?" Ta ce a duniya kowane shekara 50 Allah yana aiko da waliyi ko ɗan baiwa wanda zai zo yana tallafa wa mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce to kun karanta, tabbas akwai shi mana, akwai shi. A duba Shamsul Ma'ariful Kubra akwai. Akwai. Amma ba ni baran ce ni su ne ba, saboda ni ban sani. Wanda na sani zan tausaya muku, gaskiyan ce ne. Ni su ne ko ba su ba, wannan Allah ne ya sani. Sai dai taimakon da nake, in har kana da babban waya kana hawa TikTok, mai gida, in ka saurari wannan wahalanka, yawanci ana ɗaukan sirrin yana yiwuwa fa, yawanci yana yiwuwa fa gaskiya. Wayansu kuma suna ɗauka ba yiwuwa, sa mutane ba ɗaya ba. Taurarin su ba iri ɗaya ba. Mu je zuwa gaiwa. Yana da wani igiya zare a kusa da bakinsa guda biyu na mallaka. Haka zalika zaren namiji da na mace. Mai gida, sirrin nan bari ba zan bayar. In na bayar wani zai yi mugunta da shi. Sirrin nan ne za ka yi shi a yanzu, a yanzu abu zai gabanka kamar su dabaru. Ƙashin gaiwa, kamar wanda da kana da miliyoyi kana amfani da shi, daga baya ya zo ya ƙare, baka da komai. Maza maza ka nemi ƙashin gaiwa da yawa, ka daka shi. In yayi laushi sai ka je kan bola. Za ka ga ƙashi a kan bola, ƙashin da yana nan ya yi fari sol saboda kare ya ci ya rage, wani abu ya ci ya rage, sun kasa, sun jefar, aljanu suna amfani da shi. Shi za ka ɗauko ƙwaya ɗaya ka ƙara zuwa ka haɗa da ƙashin gaiwan ka daka su. Kullum don Allah in za ka kwanta bacci, ka zuba ruwa ka yi wanka. In ka samu sati 2 ka dakatar. A yanda kake da kan ban san ko za ka dawo ba, amma za ka ga canja rayuwanka shaf shaf. In Allah ya yarda. Mu je zuwa gaiwa. A bayan shi akwai wani abu dogo, za ka gan shi baƙi zirr. Mai gida, idan ka cire wannan zare dogon, la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. Abun mamaki. Ka haɗa da hawainiya. Ka nema kurkutu ƙwaya tara ka saka a ciki. La ilaha illallah Muhammad. Abin da ya sa na san sirrin ne, na san aikin shi ne. Ni da nake ga yanzu da na tuna da ƙarfin sirrin sai da ya sa ni na samu action da nake zo. Ya mai gida, sirri nan sirri ne.